Masu sauraro, sallama da fatan kuma ana cikin ƙoshin lafiya. Hassan barka ne ke yi muku sallama a cikin shirin namu na wannan lokacin. To jerin shirye da muke ɗauke da za su zo muku ne bayan Abdullahi Salihu Usman Katsina ya fara da karanta mana labaran duniya.
Ito da farko ga muhimman kanunsu. Gwamnatin Amurka tana shirin aikewa da bama-baman kwalasta da aka hana amfani da su zuwa ƙasar Ukraine. Ana ci gaba da gwabza ƙazamin fada a tsakanin sojojin ƙasar Sudan da kuma dakaran RSF a Omdurman. Ministan harkokin wajen ƙasar Algeria yana gudanar da wata ziyara aiki a birnin Tehran na ƙasar Iran. Yanzu kuma ga labaran da ke dake. Gwamnatin Amurka ta sanar da aniyarta ta aikewa da makamai masu guba na cluster zuwa ƙasar Ukraine, lamarin da ya jawo cece kuce a duniya. Gwamnatin Ukraine inda ta yi kira ga gwamnatin Amurka ƙarƙashin shugabancin Joe Biden da ta amince ta aike da makaman waɗanda suke ɗauke da guba wadda aka fi sani da bama-baman cluster. Fadar White House dai ta ce Amurka za ta aike da waɗannan bama-bamai zuwa ga gwamnatin ƙasar Ukraine a wani ƙunshi na makamai waɗanda ake sa ran za a aike wa ƙasar Ukraine ɗin a nan gaba domin a yi amfani da su wajen murƙushe ƙasar Rasha. Joe Biden ya ce shawarar samar da makaman abu ne mai matuƙar wahala, amma dai dakarun Ukraine za su yi amfani da su ne domin harsasansu sun ƙare, a cewarsa. Wani mataki da yana ci gaba da shan kakkausar suka daga bangarori daban-daban na duniya, yayin da shi kansa babban sakataren na Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres ya bayyana damuwarsa da kuma rashin amincewarsa da hakan. Tun a sanyin safiyar yau Asabar ne dai ake ta barin wuta a yankin Omdurman wanda yake kusa da birnin Khartoum, inda rahotanni suka tabbatar da cewa an ga jiragen yaƙi na rundunar sojin ƙasar Sudan ɗin suna shawagi, sannan kuma an ga suna kai hare-hare akan wasu sansanoni na dakaran RSF. Baya ga kuma rahotannin sun tabbatar da cewa an ji ƙara harbe-harben manyan bindigogi a cikin garin na Omdurman, sannan kuma an harba makamai na kakaɓo jiragen sama. Kakakin rundunar sojan ƙasar ta Sudan, Brigadier Janar Nabil Abdullah, ya bayyana cewa ana ci gaba da kai farmaki akan dakarun RSF kamar yadda aka riga aka tsara, kuma ana kai hare-haren ne ta sama a kusa da gidan radiyo da talabijin da kuma sansanin sojojin lema na dakarun wanda ke cikin unguwar Shabmat. Wani faifan bidiyo wanda yake ta yawa a shafukan sada zumunta ya nuna da sojojin na ƙasar Sudan suka yi ruwan bamabamai a yankunan da dakaran na RSF suke ɓoye da kuma wasu yankuna na wasu mutane da suke goyon bayan su a cikin Omdurman. An kuma yada wani faifan bidiyon wanda yake nuna wasu tarin makamai da dakarun ƙasar ta Sudan suka ce sun kwato daga mayaƙan na RSF. Rikicin baba nan dai ya sake barkewa ne a yankin na Omdurman, yankurin da sojin suke yi na shimfiɗa iko a yankin kamar yadda suka bayyana, da kuma kakkaɓe duk wasu sauran mayaƙan RSF da suke a cikin yankin. Baya ga kuma dakarun ƙasar ta Sudan sun ce za su ci gaba da nausawa har zuwa sauran yankuna waɗanda dakarun na RSF suke iko da su. To jama'a masu hari, kada sha'afa, labaran suna zo muku daga Hausa Radio Tehran. Ministan harkokin wajen ƙasar Iran Hussein Amir Abdollahian ya gana da takwaransa na ƙasar Algeria Ahmad Attaf, wanda yake gudanar da wata ziyara aiki a birnin Tehran a yau Asabar, inda kuma yake ganawa da manyan jami'an gwamnatin ƙasar ta Iran. Amir Hussein Abdullahian ya karɓi bakuncin Attaf a safiyar yau a Tehran ɗin, da kuma suka tattauna kan batutuwa daban-daban da suka shafi faɗaɗa alaƙa a tsakanin Tehran da kuma Algiers, da sauran batutuwa da suka shafi cin more juna tsakanin su. A wani taron manema labarai na haɗin gwiwa bayan taron, babban jami'in diplomasin na ƙasar Iran ya bayyana cewa sun amince da inganta haɗin gwiwa wanda ke tsakanin ƙasashen biyu a fannonin kimiyya, fasaha da kuma kamfanonin ilimi da aikin gona, da kuma sauran kamfanonin da suka shafi magunguna da na'urar likitanci da masana'antu da makamantansu, da Kuma batutuwa da suka shafi harkar ma'adanai. Wani rahoton shekara-shekara na Majalisar Ɗinkin Duniya ya bayyana cewa an samu ƙaro take haƙƙin yara a wasu ƙasashen duniya a wannan shekara. A ranar Laraba ne dai aka yi wa Kwamitin Sulhu na Majalisar Ɗinkin Duniya da tattaccen bayani game da sakamakon rahoton, musamman ma ɓangaren da ke nuna yadda ake take haƙƙin yara a wannan shekara. Rahoton ya bayyana cewa a bana kaɗai an ce zarafin ƙananan yara waɗanda aka tabbatar har sau 27,000, adadin kuma shine mafi girma da Majalisar Ɗinkin Duniya ta taɓa tattarawa a tarihi. Kazalika akwai kuma wani adadi wanda ya kai 26,000 wanda yake nuna yadda ƙananan yara suka shiga mawuyacin hali na buƙatar ɗaukin gaggawa. Da zaka dai hukumar kula da ƙananan yara ta Majalisar Ɗinkin Duniya, wato UNICEF, ta ce ta shiga damuwa matuƙa saboda waɗannan alƙalamma masu tayar da hankali. To jama'a masu saurare, ƙarshen labaran duniyar kenan.